Masu kallon mu, barkamu da wani lokaci, barkamu da saduwa a cikin jerin shirye-shiryen da muke gudanar muku akan al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma daga sassa daban-daban na Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya, duka da nufin ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin da nishaɗantarwa. A wannan gaba shiri ne da muke so mu tattauna al'amuran da ya shafi Najeriya kai tsaye, musamman a daidai wannan lokaci da aka tsunduma cikin wahalar man fetur a sanadiyar gurɓataccen man fetur da ake cewa an shigo da shi ƙasar nan. A bakon namu a wannan lokaci shine a Muhammad Shehu, Honorable Muhammad Shehu, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Honorable, wannan shirya maka barka da zuwa.
Masha Allah.
To, da farko za mu kalli matsalar mai ma a Najeriya. Kwana kusan na ake ta magana ta ci ba ta ci ba akan maganar cire tallafi. A gwamnatin tarayya ta ce ta dakatar, sai kuma katsam 'yan kwanakin nan aka ji cewa an shigo da gurɓataccen mai ƙasar nan, wanda haka ya sanya aka dakatar da sai da man, kuma aka shiga wahala da layuka a gidajen mai. A matsayin ku na masu kallon al'amura, ya kuke kallon wannan abu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A da farko, idan ka kalli yadda sha'anin harkar man fetur ta samo asali a ƙasar nan, harka ce wacce take cike da dabaibayi da sarƙaƙiya. Kuma shi yasa ake yin kwan gaba kwan baya, yau a zo da wannan tsari na yadda za a inganta samar da shi da sayar da shi ko a farashi mai rahusa ko kuma a bar shi kasuwa wato ta tabbatar da yadda za a sai da kansa. To amma in ka kalli abin, babban mahallin shahid shine waɗanda wannan man fetur ya fi alaƙa da su, su ne talakawa ko su ne al'ummar wannan ƙasa tamu mai albarka. Dangane da abin da ya faru kwanan nan, abin takaici ne kuma abin wato abin takaici ne, abin kunya ne, saboda da kamfanin da ya sai da man, wato Birtaniya U, babban kamfanin sai da man fetur na ƙasa ya yi bayani, da kuma babban sai da a kamfanin sai da man fetur na ƙasa shi ma ɗaya daga cikin wato dillalan wannan man fetur ɗin ne. Ya kamata a ce suna da ilimi, suna da masaniya dangane da inganci da sahihanci na wannan man fetur da za a kawo cikin ƙasar nan saboda al'ummar ƙasar nan su amfana da shi, kuma a ci gaba da kyautata makomar al'umma, rayuwa ta ci gaba da tafiya kamar yadda ta saba.
To, batun man nan fa da ake yi, ta ruwa ake shigowa da shi, kuma a dukkanin tashoshin jirgin ruwa akwai a hukumomi daban-daban, kama daga ƙungiyar hukumar kula da ingancin kaya, Standard Organization, da kuma lab lab, wato cibiyoyin kimiyya na ita hukumar man fetur ta ƙasa da NNPC. A ce duk har wannan kaya suka wuce suka shigo ba a gane ba, kuma za mu iya cewa su ma masu kamfanonuwan ai masu man daga can Burtaniya ko inda aka so shi, ya kamata a ce sai an gwada ma kayan ka kayan da ingancinsa kafin ka ɗauko. To, ba ka ganin dai 'yar gidan ce ta faru, wato kuɗi sun canja hannu a cikin wannan lamari?
Wato kafin ka yi zargin kuɗi sun canja hannu, sai ka yi ƙoƙari ka fitar da wani abu guda ɗaya, shine akwai wanda ko waɗanda ba su yi aikinsu ba. Domin kamar yadda ka faɗa, yadda aka ɗauko shi da yadda za a kawo shi da yadda kuma za a tabbatar da ingancinsa, akwai waɗanda ya kamata su yi aikinsu ba su yi ba. Kuma a wannan gaba ce ta sa ni ban yarda da abubuwa guda uku da shugaban kamfanin man fetur na ƙasa, wato Mele Kyari, ba. Na farko, ya je majalisa ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri. Na biyu, ya fito da tsarin abi motoci wanda gurɓataccen man nan ya lalata musu motoci da niyyar biyan su diya ko biyan su kuɗin gyaran barnar da wannan mai.
To, ai yana da wasu.
Na uku, ya kuma yi bayani dangane da yanzu inda aka tace man ko aka kwashe man daga cikin al'umma aka killace shi a guri guda, kuma ya fito da sabon tsarin cewa waɗanda suke ɗaukan ko dakon man da ma'aikatan NNPC su dinga yin aiki awa 24 domin a samar da man nan, saboda wannan wahalhalu da suka danganci wannan lalatacce ko gurɓataccen mai su yi sauƙi wa al'ummar ƙasar nan. To ni a lillahi wa rasuli wannan hujjoji ban karɓe su ba, kuma ni a tunanina bai kamata ya fito ya gaya wa al'ummar Najeriya wannan ba. Ya kamata Idan da da girma da arziki, ya rubuta takarda, ya sa mata hannu, ya je ya kai wa mai girma ministan man fetur, wato ƙaramin minista a Timipre Sylva, ya kuma gaya masa cewa yana neman afuwar mutanen ƙasa, ya sauka daga kan matsayinsa na GMD na NNPC a Najeriya.
Amma wannan kana ganin abu mai yiwuwa ne a Najeriya, ganin cewa ai sai an kai ruwa na kafin mutum ya bar mukaminsa, ko da ma an same shi dumu-dumu da laifi? Kuma magana ake yi ta 'yan Najeriya su ne suke ta shan wahala, masu ƙananan sana'o'i, masu harkokin sufuri. Yanzu gidajen mai a ko'ina a cuce suke. Ta gwamnatin tarayya ba mu ga ta ɗauki wani mataki na kai tsaye na kuma shigo da man nan cikin hanzari ba don a rage mutane raɗaɗi.
To a nan shi ne wato inda laifin mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya shigo.
Kuma ministan man
Kuma ministan man fetur. Kana jagoranta al'umma, bai kamata a ce an yi abu irin wannan. Wato shi mulki yana buƙatar ƙahariya, yana buƙatar wato izza ta mulki. Ya kamata a daidai wannan lokaci mai girma shugaban ƙasa ya ɗauki mataki. Matakin nan ya fara daga kansa a matsayinsa na ministan man fetur. Tunda an samu matsalar nan, kuma na yi imani lokacin da za a shigo da man fetur ɗin nan sai an kai masa fayil ya sa hannu. Tunda ku an samu matsalar nan, ba a gaya masa ba ko ba a bashi wato shawara ta gaskiya ba, ya kamata a matsayinsa na ministan man fetur ya sauka. Ya kamata ya cire Timipre Sylva a matsayinsa na ƙaramin ministan man fetur. Ya kamata ya cire Mele Kyari a matsayinsa na GMD na NNPC. Ya kamata a cire wato MD na downstream da wato tsohuwar DPR. Duk waɗannan mutane ya kamata ka cire su, sannan ka kafa kwamiti su je su bincika, su tabbatar maka da menene ainihin abin da ya faru daga sanda aka sai man nan zuwa dakonsa, zuwa kawo shi Lagos, zuwa cikin laboratories na waɗannan hukumomi waɗanda suke da alhakin dubawa da tantance wato sahihancin man fetur a Najeriya. A nan ma wanda bai aikinsa ba, ya kamata ka nuna masa cewa bai yi aikinsa ba, a cire shi kuma a hukunta shi.
To da ƙarshe, ganin cewa ba mu da lokaci da yawa, Honorable Muhammad Shehu, batu kake yi na 'yan ƙasa su ne suka shiga cikin wani hali wanda abin ya girgiza tattalin arzikin Najeriya. Ana ganin cewa duk abin da za a ɗauko dakonsa daga wata jiha zuwa wata jiha yanzu ya ƙara kuɗi a cikin wannan kwanaki. To su 'yan Najeriya wani mataki kamata su ɗauko kansu?
To matakin da 'yan Najeriya ya kamata su ɗauka wa kansu shine a na farko su bibiyi al'amarin, su tabbatar da ganin cewa an yi hukunci ta yadda wanda yake da ruwa da tsaki ko alhakin wannan abun an hukunta shi. Mataki na biyu, su tabbatar da cewa hanyoyin da aka bi aka kawo wannan man fetur ɗin ba a sake bin waɗannan hanyoyi ba. Jiya ina kallon a Journalist Hangout, na ji daɗin ra'ayin abin da Babajide ya faɗa. Ya ce ya yi mamaki 'yan jarida waɗanda suke aiki da NNPC me suke yi har wannan abin ya faru, sai wasu gidajen jaridu ne waɗanda ba su da wakilai a cikin NNPC su suka fara tona asirin wannan abu, su suka fara bayyana wannan matsala wato ta gurɓataccen man fetur. Kaga wannan abu ne wanda kowa yana da ruwa da tsaki, yana da alhaki a kai a matsayinsa na ɗan Najeriya. In ƙasar da ta ci gaba ce, da tuni fa an fara zanga-zanga sai gwamnatin ta sauka.
To maganar da ake yi kafin maganar zanga-zanga, tun da ba wani abu ne da aka saba yin shi a Najeriya in ba ƙarin kuɗin mai aka yi ba, mu kalli cewa zaɓen 2023 na tahowa. Duk wannan bayanai da ka wasafa, hukuma ce kaɗai za ta iya ɗaukar wannan matakan. Amma shi ɗan ƙasa, wannan kaka ita ce damarsa da zai iya zaɓo wanda zai shugabanci gaba ɗaya ƙasar, shi kuma ya zaɓo ingantattu za su shugabanci sauran hukumomi. Menene shawara? Kana ganin mu koma cikin dattawan nan ko kuma a zaɓo zakakuran matashi don ya kula da ƙasar, ya ɗauko wanda ya kamata ya sashi a inda ya kamata?
Ni na farko ina son a ɗauko mutumin kirki wanda yake da ƙarancin shekaru, wanda yake da ilimi, ya kuma san wato sha'anin jagoranci ko sha'anin mulki a ƙasar nan. Sannan kuma a ɗauko mutumin da zai samu karbuwa gabas da yamma, kudu da arewa ƙasar nan. Kuma a ɗauko mutumin da ba magana yake ta addini ba, ba magana yake yi ta ƙabilanci ba, ba magana yake ta yanki na ba, a'a, magana yake yi ta Najeriya.
Magana yake ta yadda za a ciyar da Najeriya gaba, magana yake ta duk mutumin da ya dace ya kuma kamata a tafi tare da shi, kowane irin ra'ayi yake, kowane irin addini yake, ko daga wani lardi yake, za a zaƙulo irin wa'annan mutanen a haɗa su domin a gina wani abu wanda zai kyautata makoma al'ummarmu.
To jama'a masu kallon mu, a madadin shi bakon namu Honorable Muhammad Shehu, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano, ni Abba Hamid Sani nake cewa a madadin dukkanin abokan aiki na, ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tambis TV Africa.